والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فأقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
والشمس وضحاها.
والشمس وضحاها.
والقمر إذا تلاها.
والقمر إذا تلاها.
والنهار إذا جلاها.
والنهار إذا جلاها.
والليل إذا يغشاها.
والليل إذا يغشاها.
والسماء وما بناها.
والسماء وما بناها.
والأرض وما طحاها.
والأرض وما طحاها.
ونفس وما سواها.
ونفس وما سواها.
فألهمها فجورها وتقواها.
فألهمها فجورها وتقواها.
قد أفلح من زكاها.
قد أفلح من زكاها.
وقد خاب من دساها.
وقد خاب من دساها.
كذبت ثمود بطغواها.
كذبت ثمود بطغواها.
إذ انبعث أشقاها.
إذ انبعث أشقاها.
فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها.
فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها.
فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها.
فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها.
ولا يخاف عقباها.
ولا يخاف عقباها.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين.
آمين.
اللهم علمنا ما ينفعنا.
آمين.
وانفعنا بما علمتنا.
آمين.
اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه.
آمين.
وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه.
آمين.
Yau 29 ga watan 11, watan Zulqa'ida, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1442. Allah ta'ala muke roƙon yayi mana dace da muwafaka a duniya da lahira don tsarkin sunayensa.
آمين.
Tafsiru washamsi wa duhaha. وهي سورة كينان مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها. Allah ya rantse da rana, wato kaskon ranan ko ƙwaryar ranan, da kuma hasken da yake bulowa daga wannan ƙwaryar. Tunda haske guda ɗaya haske duniya gaba ɗaya, har ya haske sama da ƙasa. Wal qamar, ya rantse da wata, idza talaha, lokacin da ibiyo bayanta, ta faɗi shi kuma ya bullo. Wan nahari idza jallaha, Allah ya rantse da wuni lokacin da ya bayyana ita wannan rana. Wallaili idza yakshaha, ya rantse da dare lokacin da ya lulluɓe ta. Ajaib. Was-sama'i wa ma banaha. Allah ya rantse da sama da sunadarin da ya gina sama da shi. Wal ard wa ma tahaha, ya rantse da ƙasa da abin da ya dunkula ƙasan da shi. Sunadarai ne ga sunan a ciki, Allah kawai ya sa abin da ke cikin ƙasa. Wa nafsin wa ma sawaha, ya rantse da rai da sunadarin da aka halitta ran da shi, wanda ran na har gobe ba wanda ya san hakikanin inda take. Yas'alunaka anir ruh, qul ruhu min amri rabbi. Kan ran ba a san ta ba, to balle abun da aka yi ran da shi. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, ya fahimtar da ita hanyar lalacewanta da hanyar shiryuwanta. Wanda ya ga dama ya shirya ga hanyar shirya, an yi magana. Wanda kuwa ya ga zai bi taurin kai, sai dai yana da sakamakonsa. Eh, daga nan da tsaya, tunda wannan jawabin rantsuwar ne. Qad aflaha man zakkaha, ga jawabin rantsuwar shine wannan. Nan kila ɗauke shi bayanin ran, ko ya zama duka wannan kalmomin guda biyu su ma rantsuwa ne, fujur hawa taqwa. Amma jawabin rantsuwa shine qad aflaha man zakkaha. Tabbas ya rabota duk wanda ya tsarkake ransa, ya tsarkake ta daga shirka, ya karrama ta da ayyukan da'a. Wa qad khaba man dassaha, wanda ya turbuɗe ta ya taɓe duniya huwa ukhrahu. Kazzabat samudu bi dagawaha, ainihin samudawa sun ƙaryata ranar tashin ƙiyama ainihin saboda girman kansu. Dalilin ɗagawarsu ko ganin suna da abun hannu, suna da ƙarfi. Idin ba'atha ashqaha, lokacin da marasa rabonsa ya tafi da shawarar ko da umarnin da yawun jama'a, ya taso zai je i kashe taguwan da suka nema ainihin ya zama mu'ujiza a gare su. Wanda ifi su rai rabu duka Da shawararsu da yawonsu ya taso zai kashe taguwar. Faƙala lahum rasulullah, jakadan Allah ya ce musu, cewa kuka ce fa kuna neman wannan taguwa, Allah ya amsa muku ya turo muku da taguwa. Mai kamata ku yi imani. Ga taguwan nan tana ba ku nono. Ainihin naqatallahi wasu ne faqala lahum rasulullahi naqatallahi, wannan fa taguwa ce ta Allah. Wasu ƙuyaha, ku kiyayi taguwar, ku kiyayi ruwan da take sha, ku batta ta sha. Fakazzabuhu, suka ba su yi wata wata ba suka karyata wannan annabi. Fa aqaruha, suka soke ta, asalin wanda ya kashe ta Quddamu, shi wancan ainihin ashqa din. Fadamdama alaihim rabbuhum, ubangijin su tabaraka wa ta'ala ya game su da azaba bi zambi, saboda laifinsu. Ubangijinka ainihin yake fadamdama rabbuhum alaihim, mahalicinsu tabaraka wa ta'ala ya game su, ya yi musu rugurugu ba don komai wa bi zambihim. Fasawaha, aka daidaita zunubin, ma'ana damdaman kowa da kowa, tunda ana kallo ba a yi amru bil ma'ruf ba, ba a yi nahyi anil munkar ba, sai aka hada da ɗan kallo da wanda yake azaba. Allah ta'ala ya ruwai musu rugurugu. Wala ya khafu uqbaha, baya tsoron bayan wannan rugurguza su. Kama a duniya mutum zai yi hukunci amma yana gudun abin da zai biyo bayan da wannan hukuncin. Allah komai nashi ne, la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alu. To wannan ita ce surar. Ga yadda malam yi mana bayaninta tun aya ta 1 zuwa ta 6. Aka sama ta'ala, ainihin Allah ta'ala ne ya rantse bi hadhihi al-ayat al-azima, da wa'annan ayoyi da ake gani. Mana kaga rana aya ce daga cikin ayoyin Allah. Wa yara ana ce bi ayi shay'in ta'rifu rabbuka, ha'arifuhu amsa bi ayatihi. Ma akbaru min ayati Allah ay shamsu wan nahar wal layl wan nahar ash-shamsu wal qamar. Saboda haka ce menene abun da in nuna maka akwai ayoyin Allah ce, ka san wane ne ubangijin ka? Ce Ubangiji na Allah. Da me ka san shi? Ce na san shi da ayoyinsa. Me manya manya abin da ka sani ayoyin Allah? Ya ce sama da ƙasa, rana da wata. To saboda kana wayannan halittu, saboda Allah ya rantse da su. Saboda kan ce ainihin shine ayoyin Allah. Wa'annan ayoyi su ake ce musu kauniyai. Akwai aya ta karantawa, akwai aya kuma wanda zaka gani da ido. Gari ya waye ana cikin duhun wannan, ga gari na haskawa na haskawa, ga wani kyalli can ya danno. In ban da ba da mutum ya saba da ganinsa ba, da dole gudu ya ɓoye. Don haka rana aya ce, sai dai yau da gobe mutum kullum abin da kake gani sai ka saba da shi. Yau da baƙo zai shigo cikin masallacin nan, ba ta karatun nan yake ba, za ga ina waige-waige, ya kalli fankokin nan, ya kalli filolin nan. Kai in ya rufe ido ya faki jawa, sai ya waiwaya ya kalli mata, ce ikon Allah, su wayannan haka suke zaune da mata su, ga 'yan yara ƙanana, ya kalli wannan, ya kalli wannan, ya kalli wannan. Mu da muka saba da zuwa sai ya fi mu fahimtar abubuwa da yawa. Dan yanzu nan ya zai shigo ƙarshen ta sai ga ya ƙirga ƙofofin nan, sai wani ya kusan ƙirga fankokin nan, sai ya ƙirga kaza. Amma yanzu muka je wani wuri aka ce maka daga ina kake? Ce daga Kinkinau. Ka san masallacin nan? Ce in ƙofofinsa nawa ne? Ka je da ba su faɗuwa. Kuma da kai aka yi haka, an yi hakan da kai cewa gaskiya ba riƙe ba, don ba za ka zama kana cewa da yawa, oh ban riƙe ba, in dai wannan da ban riƙe ba. To amma ba ko in ya zo zai riƙe. To mu ma yawan ganin rana Yawan kallon duhun dare, sabo da ruwan sama, sabo da hisa ba ma ganin girman shi. Amma ƙur'ani na gittowa ya ce wa shamsi wa duhaha, hankalin ka zai dawo ciki, zai ce kai, me ya faru? Ranar na akwai wani abu a ciki. Ya take ne? Ai kuwa fa, ai kuwa fa, ai kuwa fa. Sai ya zo ya gusar da wannan sabon. Ka saba da sama, ka saba da ƙasa, amma daga inda kwanar da ce inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari. Ha? Aji daga nan zaka canza lissafi. To haka Qur'ani yake nabbaha mutane akan abin da suka sani. Da haka wannan ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah masu nuna samuwar Allah. Don babu yadda za a yi a samu magana ba mai magana. Ba dama a ga asar, a ga halitta ba wanda ya halicce ta. Masu mutanen karkara ko kuma masu iya magana masu fasaha suna cewa sawu na nuna maka mai sawu. In ka ga kashi yana nuna maka mai kashin, musamman kashin saniya. Tunda ita ba a jin nauyin kiranta kashi, babu damuwa, za a iya cewa kashi ba zai zama da abin nan ba. Na mutum da yanka ba zai zama maka ban barakwai. Amma ka ce kashin shanu bai damun ka. Inda duk ka tafi ka ga ɗanyen kashin shanu ka ga ce kayi akwai shanu a eriyan nan. Wa imma na daji akwai rikici, wa imma na gida. To haka nan in kana tafiya ka ga sawu, babu shakka akwai mai sawu. To ko ai in haka ne muddin ga rana, ga dare, ga wuni, akwai mai su. Ba zai wasu dinga zuwa da kansu, wata rana za su gaji, wata rana za su ƙare, wata rana za a samu matsala. Amma wannan tsayayye ne, kullum yana nan tare da su. Tsarin haka yake tafiya rana dare, rana dare. Ko da misalin kun ga duhu, wani hadiri ne rufe shi kusa kusa nan, wasu yankuna gefe gefe duk rana ce tana nan. Shi ma wannan abu zai zo ya gushe, ko da baka ganta ba da kwanan da take. Wannan na rantsuwa da wa'annan ayoyi don nuna akwai shi yana nan. Mai risala yana cewa wa nabbahu bi athari sana'atihi. Haka ya fahimtar da ɗan adam. Bayan ya halitta ɗan adam da kayan shi da ni'imarsa da komai nashi, ya fitar da shi daga wannan halaka mai kama da halaka daga ciki. Ya zo duniya ya bai saba da iska ba, lagwai lagwai lagwai. Ana nan kaga ainihin ya zama wani abu, to maza Allah sai taka masa burki. Ya fahimtar da shi akwai fa mai shi ba shi ya kansa ba, bi athari sana'atihi, da gurabun halittansa. Gurbin halitta ko za ka duba farko ai kaga rana na cikin gurbi, wata na cikin gurbi, dare akwai gurbin halittar Allah, wuni akwai gurbin halittar Allah. Wanda zai ba da abin sai lalle akwai mai wa'annan halittu. Allah ana saninsa ne da aikace-aikacensa, ba a saninsa da zatinsa. Zatinsa ya fi ƙarfin ganuwa a duniya, ya wuce ganuwa. Akwai wanda ya taɓa neman ya gani, Annabi Musa. Ya ce arini anzuru ilaik. Allah ce a'a, lan tarani, ba za ka gani ba a nan duniya. Walakin anzur ila aljabal. Amma ka duba dutse, ga wani marga-margan dutse kwan da shi. Inis ka kalli dutse na inis ta qarra makanahu fa sawfa tarani. In ya tsaya to za ka gani. Falamma tajalla lil jabal sara dakkan. Da ya bayyana ga dutse, dutse ya yi rugu-rugu. Wa kharra Musa sa'iqa. Musa ya sume. Ya tashi ce Allah tuba nake, tuba nake, ni ne farkon wanda ya ba da kai ba za a ganka ba.
Amma a lahira za a gan shi. Muminai za su gan shi gani na ni'ima, kafirai sun gan shi gani na azaba. Ya sha makance daga gare su, ba za su gan shi ba ganin ni'ima, sai dai ganin azaba. Amma muminai duk sunan har akwai wata ranar ganin Allah a lahira, sunanta yawmul mazid. Yawmul mazid. Yawmul mazid. Daidai take da nan duniya ana ce mata yawmul jumu'a. Wannan rana ta juma'a da ta ƙare ɗin nan, to a irinta ne za a je a ga Allah a alƙiyama. Za a sanarwa da mutane su zo ganin Allah, hadisai da yawa. Za a je a ga Allah daidai da irin yadda mutum ke zuwa juma'a in ya samu aljanna. Ana sare da mai zuwa da wuri da wanda ba su zuwa da wuri, duk sun suka samu aljanna. To dai wanda ke zuwa da wuri yana da bambanci, su za a ɗora su, akwai kujerunsu da aka tanada musu na haske. Sun bar ayyukansu, sun ƙyale hada-hadan duniya, sun bar hutu, suna zaune a ɗakin Allah suna neman yadda Allah. To gobe kiyama maza Allah zai sa an shirya masa kujeru na kayan ƙawa wanda kujerar mala imrat shi ya fi sauƙi ga kujerar nan. Su kuma su zuwa daga baya za a ajiye su a kan yashi rairayi, sai dai rairin ƙanshi ike irin ƙanshin almiski. Ko yaya mai rairayi ba zai yi daidai da wanda ke kan kujera ba. Kan kujera da haka nan mai zuwa da wuri shine wanda za a je. To a lokacin nan ne za a ga Allah, za a yi magana da Allah, za a yi duk abin da za a yi. A gama, a wani ƙaulin Allah ce to shikenan ku tafi wajen liyafa. Bayan ana cikin zama, zama ya zo ƙarshe, sai ga hadiri, sai ruwa. Ashe ruwan feshin turare ne. Ruwan zai feshe ko'ina, sai dai ba ruwa ne mai illa ba. A ce to yanzu ku tafi wurin liyafa, ku wuce wurin liyafa. Suna tashi su gangara sai ga wata kasuwa. Kasuwar za mutum zai shiga ya ɗebi abin da yake so, irin abin da ka san kayan ka je shago haka kawai ka sai wannan abin kyale-kyale, ka sai wannan, ka sai wannan, ka zuba a kwando. Shi wannan kila kwandon da za saboda ka saba da ka je kasuwa, ka saba da je kasuwa, to in an je wannan kasuwan haka za a je a samo abubuwa a dawo gida an canza halitta. To nan dai abin lura ayoyi daga cikin ayoyin Allah. Allah ya rantsa da wa'annan ayoyi masu nuna akwai shi. Abin da ya kai mu ga waccan magana, ba za a gan shi ba sai a lahira. Ana sanin Allah ne da wa'annan ayoyi. Ba a sanin Allah ido da ido don ba za a gan shi ba a nan duniya. Za a gan shi amma sai kamar yadda annabi ba da labari sai a lahira za a gan shi, amma duniya ba za a gan shi ba, sai dai a ga ayoyinsa, a ga alamominsa. Mutum ko da su yake kwana, da su yake tashi. Bacci na aya ce daga cikin ayoyin Allah. To saboda haka nan Allah ya rantse da wa'annan alamomi masu nuna ƙuduransa al'azima ala nafsil mufliha, akan rai mai samun rabo, wa gairiha, da waccan rai wanda kuma ba za ta samu rabo ba. Wato Allah ya rantse wa wannan rai mai rabo, tunda ya ce qad aflaha man zakkaha, bayan rantsuwar ya rantse ya ƙara rantsa ya ce qad khaba man dassaha. Kai ka san kuwa tsarkake rai akwai aiki. Minan nufusil fajira. فقال المولى عز وجل والشمس وضحاها، أي شمس معروفة، ضحاها شيني نورها، حسكنتا. Ba haske ne kawai ba, Allah kaɗai san a cikin wannan haske a abun rana. Wa naf'uha, da amfaninta, as-sadiru minha. In ka ji ana ba da labarin ga amfanin rana, ga amfanin rana, ga amfanin rana, Mun yi tambaya ba, amma isha'atu na nuna rana wuraren da rana ba ta kullo, ran da za ta kullo in ke shekarar ta kewaye sukan fita waje su zauna suna jiran ta kullo ta buge su. Mu ka ga ta nan bulus kullum za ta buge, gobe ma za ta yi don to ma me za ka yi da ita ta yi yawa. Arziki ya mana yawa, amma su can sukan tafi kallon hudowanta da kallon mene ɗin ta zo kuma ɗan lokaci ta wuce. To tana da amfano da yawa, tsiran ciyayi, nunar da amfanin gona, kai suna darori dai Allah kaɗai ya san amfanin da rana take yi a jikin halittunsa. Asadira min ba gani ko tsiron da ke inuwa ya bambanta da tsiron da ke wajen inuwa. Ko ɗan ice ne wanda rana ke dukan shi, daɗinsa bai kai wanda ke cikin inuwa ba. Wanda shi rana ba ta kai gare shi amma ya nuna. Amma wancan wanda rana ke duka ya fi daɗin shi. In ka duba sai kan ga bambancin su, ko da baka karanta komai ba akan maganar amfanin rana. In wurare ne inda rana ke duka ya bambanta da inda rana ba ta isuwa wurin. Gindin itatuwa za ka baya amfani sosai. Ko zai yi amfani dai ba irin wancan amfanin wanda yake a sarari inda yana samun iska, yana samun ranan nan yadda ya cancanta. To don haka nan Allah ya rantsa da rana da haskenta da amfanin da ke cikin haskenta da abubuwan da ke ciki. Wal qamar, Allah ya rantse da wata, idza talaha, lokacin da ibiyo bayanta. Ay tabi'aha fil manazili wan nuri, ya biyo bayanta a wajen masaukinta, tana wuri kaza, yadda take ba da, yadda ke ba da kididdigan kwanuka da haskensa shi ma. Wannan hari Allah ya rantse da wuni, idza jallaha, yayin da ya hiddo da ranar wuni yana keto, wato bayan wuni za ga rana ce za ka gani. Ai jalla ma ala wajhil ardi, ainihin ya haske abun da ke fiskan ƙasa, wa audahaha kai wa audahahu, ya bayyana shi ƙasan ɗin. Lokacin da duk wani mugu za ga yana neman wurin ɓuya, ina neman wurin ɓuya, sai masu gaskiya, masu gaskiya, mugu sai dai yi ƙuro, amma da daddare ne lokacin da ke sha'aninsa. Wallaili idza yakshaha, ya rantse da dare yayin da yake lulluɓar da ita, yake rufe rana. Ay yaksha wajhal ardi, yana rufe fiskan ƙasa, fa yakunu ma alaiha muzlima, ya zama abin da ke kan ƙasa duhu. Fata'aqubu dhulmati waddiya, bin juna, duhu haske, duhu haske, duhu haske, akwai magana, akwai wani abu a baya wanda ke sa kuwa duhu ya sa kuwa hasken nan, kai yana da iko a kanku, yana da iko a kanku, ba yadda za ku hana duhun nan ko ku hana hasken nan. Washamsu wal qamar ala hadal wajhi, ala hadal alami, akan wannan halittar kuma suna zuwa bintizamin. Shi daren nan da muka gani da wunin can da muka gani, shi Adamu ya gani da Hauwa, haka suke. Ya ɗan gota kaɗan ya koma yadda yake, ya ɗan gota yadda ka gani ina haka ake tafiya. Awoyin iri ɗaya ne, menene iri ɗaya ne, bintizamin wa itiqani, da aminci, da aminci. Yanzu ba ana maganin muna cikin yanzu ana da wuta, kwatsam sai ga wuta an ɗauke. Sai sai na ɗan adam. An kashe kuɗi akan wutan, an kashe kuɗi, an kashe kuɗi, ina har wasu ka ce suna murna sun shekara kaza ba a ɗauke musu wuta ba. Ce ikon Allah. Amma ba su taɓa godiya ga Allah saboda ga rana ba taɓa ɗauke ba. Ko kusufi aka yi tana nan. Tana nan, ranar ba tafiya ta yi ba. Illa wani abu da ya auku inda ya auku. Amma ranar na nan. Tana nan tsare, kullum yi take. Ina take samo gas ɗin da take sha, ina menene abin da yake kai da gani dai ka san ana kashe wuta, ana kashe kuɗi kai. Allah na kashe arzikin sa wurin. Wani bawan Allah ke ce shi ba abin da ke burge shi ya zo masallaci na injinan da ake tadawa shi ke kallo kawai.
Sai kullum ina jira ji injin ɗin ya tsaya. Ya ce to baka kalli rana, baka kalli rana, kalli injin ɗin rana. Ba ka ko tunani gari zai waye kawai. Gobe an shirya abin da za a yi gobe, gobe kar har na baɗi. In dai ban mutu ba zuwa baɗi ka ga bana na kwashi nan bai zai nomu ba, amma baɗin Allah kai mu duk bakin nan zan kwashe su. Amma bana haka zan tsaya. Mutum na da tabba za a yi kaza. Haiwa ya waje ba mu gode wa Allah. Sai mutum zai na yawa zai ce ya kawo muku wuta, ina wutar? Ya kawo muku mene, ina abu? To kai ka kawo wuta kana neman a yi maka kaza, maka kaza. To ya za mu yi da Allah da ya ba mu rana? Sai kuma ya kamata mu yi masa. Ya kawo ruwan famfo in ta tabbata ba, alhali ma duk jabu ne. Ƙarya akan ƙarya. To ya za a yi da mai ruwan sama? Shekara nawa yana ruwan sama? Ba wanda ya sani. Lita nawa za ka ya ce an raba ruwa ganga kaza. To shi kuma Allah da ya ruwa, ruwan nan da aka yi da safiya mu nan kenan an yi ruwa ganga nawa aka yi? Ba wanda ya sani, kuma ya jike garin ɗin. Ba wanda ya san bana ganga nawa aka yi. Amma a tsaya mutum godiya sai dai to ya ce ba ya ruwa ba, ba ya ruwa ba. Hai bana fa ruwan nan ba matsala. Amma ba mai duba ce mun yi wa Allah laifi. Wa rashin ruwan nan da ka ko ruwan ya zama na azaba. Ai a nan ga gona ga gona nan masara ta tsira ta girma, can kuma ba su shuka ba, irin suna ƙwarya, irin yaren wurinmu ba su shuka ba. Ko an shuka ga ta nan kucur kucur ga haka amma nake ba kuzari. Ya tsira don tsira. Kuma ga ilhadi na bi. In ka ce ya kamata yanzu fa kun ga kuma roƙi Allah halin da ake ciki. Daminan da namu sai ake ce har wajen Lagos haka take. Har wajen inda suke fara samun abinci da duk kusan iri da take. Shi anya babu wani abu mun yi wa Allah laifi ne, shi isa muka ce a'a ba mu yi wa Allah laifi ba. Ruwan da saura juyi akai. Akwai saura wai lokaci bai yi ba. Juyi aka samu, don haka nan wannan ba magana laifi da muka yi. Kenan kamar yana ce maka almajiri ne fa zai gaya maka haka ba komai, ai juyi aka samu, ruwa na baya, ruwa zai zo sai in ji ka. Wa itiqani bai duba ruwan in an yi ruwan duk kusan sai kusan amfani ya kusan bushewa ya sume tukuna sannan za a ƙara wani ruwan. To amma dai haka abun a tsare daren nan da rana wa itiqani wa qiyamin li masalihil ibadi, kuma yana ba da amfanin kyautatuwan bayi. Rana tana ba da abin da bayi halittu ke buƙata, watan na ba da halittu, wannan daren yana da nashi amfani, wunin yana da nashi, ina biyan bukatun bayi. Akbaru dalilin wa'annan abubuwa wanda Allah ya rantse da su, wanda muna ganin su muna kallon su, akbaru dalilin shine mafi girman. Sai kuma can yaran gida suka yi ko? Su uku suka fita gaba ɗaya. Akbaru dalilin ala anna Allah bi kulli shay'in alim. Shine hujja da tafi girma, Allah masani ne ga dukkan komai. Wa ala kulli shay'in qadir. Allah na da iko akan dukkan komai. Fa'alun lima yurid. Wa annahu al-ma'bud, kuma shine kadai abun yi wa da'a. Wahdahu la sharika lahu. Alladhi kullu ma'budin siwahu batilun. Duk wanda aka bautatawa ba Allah ba, wannan bautan banza ce, rusasshiya ce, babu ita. Was-sama'a wa ma banaha, ya rantse da sama da abun da ya halitta saman da shi. Malami na ce ya hatamilu anna ma innan, wannan ba ma'ananta mausula kaman allazi take.
Fa yakunu al-iqsamu bis sama'i wa baniha. Allah ya rantse da sama da mai gina saman kenan. Tunda mai ya ce ma masdariya alladhi banaha kenan. Allah ya rantse da sama da kuma wanda ya gina saman kenan, ya rantse da kansa. Ya rantse da halittan da ya halitta, kuma ya rantse da kansa mai halittan. Wa huwa Allah ta'ala. Dan ka ce was-sama wa ma banaha, was-samaa wallazi banaha kenan. Amma din ya zama masdariya. Wanda kai gina ta huwa Allah ta'ala. Wannan ya tamilu za ku an ce idan aya na ɗaukan ma'anoni, kaga nan ya tamilu ta ɗauki wannan ma'anan, za ta ɗauka wani ma'anan. Wa ya tamilu annaha masdariya, za ta ɗaukan masdara ce ba mausula ba ce ba. Fa yakunu al-iqsamu bis sama'i wa bunyaniha, sai ya zama Allah ya rantsa da sama da ginin saman, wanda kusan shi muka fi fasarawa da shi. Ya rantsa sama da abin da aka gina saman da shi. To mana ya ɗaukar ɗaya ma'anan da wanda ya gina saman, ya rantsa da sama da wanda ya gina sama, ko ya rantsa da sama da abin da aka gina saman da shi. Wa bunyaniha alladhi huwa gaya, wanda wannan gini na sama ya kai ƙololuwa ma yuqaddaru, abin da ake iya kaddarawa min al-ihkami wal itiqani wal ihsa'i. Lalle ne ta wai wasu mulhidai da suka je sama, suka je wai wanda ya fara duba da ya kalli taurari ce shi ma bai kula da komai ba, illa da ya lura ce kai injiniyan nan da ya tsara saman nan ya kai injiniya. Shi kawai abin da abin nan ɗinsa gana ce me ka gano a ce gaskiya ya shagala. Shi ya shagala kawai yana duba tsarin injiniyan nan, to tun da injiniya ne shi. Ya manta da can ya tafi a matsayin ba Allah. Ya tafi a matsayin babu Allah, amma lokacin da aka ce kama alhadi ma ƙalu. Saboda mutane na suna da matsala. Wata rana sai ka dogara da magana sai su ce to ƙarya ne. Ko ba da maka dawo ka ce abin da ce, a'a su ce ma sun ce su ƙarya ne. Ya za a yi ga shi ce a'a ni ne fa na je, ga inda na je na shirya magana, ga inda na shirya. Ya za ka yi ƙarya ne kuka hau kai. Sharri mutane na bai da iyaka. Shi isa ba a dogaro da abin da suka faɗi, ba a fassara alƙur'ani da zamani. Masharanta ne ba ka duba shekarar da suka yi wa wani cewar ga wata ta karanta ta yi jifa da ƙur'ani ta zama karya-karya haka, biranya-biranya, ta kasa tsayawa. Shikenan sai aka dinga watsawa, kai ƙur'ani na da daraja, ga wata ta jifa da ƙur'ani ga yadda Allah ya mai da ita. Wata baturiya ta kula ta ce ƙarya ne, gumaka na ne, dama ni na shirya wannan ƙarya. Shikenan ta ɗauko hotunan gumakan tana ta nunawa, kaga wannan gunkin ga yadda yake, kaga wannan gunki ga gunkin da na watsa maku. To kaga wanda ya dogara da magana sun fara ce ga abin da baka kai ka iya bincike ka tadda ba ka fasara Qur'ani da shi. In ka gani ne ka tabbatar an yi abin nan ɗinka ga shaidu kana da su, kun ba mu kai kawai shaidun ba. Ce ga malam wane, ga malam wane, ga Alhaji wane, ga wane ne wane, waɗannan ba za ta su yi mana ƙarya ba. To idan sa ya kamata a dinga ce muna rubuta saboda lokacin za ka iya buga misali da shi. Na ga akwai misalin da aka ba na mantawa, wani nan ya zo ya same ni. Ina ma ba na son ganin mutane na kulle kowa na yi buga min ƙofa. Ta ce kai wani na ce maka ba zan ga kowa ba yanzu. Ya ce malam dole ka gani. Na ce ban gane dole ganka ba. Kai kake iya gaya min haka? Sai na buɗe. Ya ce ya je gida ne ya tadda wani yaro Allah masa cikawa. Limamin garin da menene su suka faɗa masa. An masa wanka, an sa shi a lufafa, an sa shi a makara, zai yi abin da ake ce masa kwanan keso. Kawai makarar ta kama da wuta. Kayya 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 aka kashe wutar da kyar. Aka canza lufafa, aka canza mai, aka canza masa kaza.
Aka sake wutan nan ta sake kamawa. To a taƙaice zan ce, to me aikin wannan yaro? Zai ce yana ya yi faɗa da iyayensa kasa kasa, ɗan duniya ne, ya zama ɗan iska ma ya bar gida. Wannan shi ne saka ba ko abin da ya same shi. Wannan na san wanda ya faɗi. Na san garin da aka yi.
Wani ya tabbatar
Eh? Yawwa, na faɗi ma nan wani ya ce shi ya san ma wurin, ya san inda aka yi. To kaga wannan zaka iya faɗin ta kai tsaye baka jin tsoron duk wani mai musu. Ba wani ne ban na jin ni wanda ban labari Awwal an goma a zuwa garin sa aka yi. Wanda ba wani mugun abu ne ba. Ina jin Getso ne ko?
yadda ne ce.
Getso ne ce shi ya san wurin. An yi wannan wanda bai yaron kangararre ne. Da Allah ya kashe shi aka masa wanka, ya ƙi bin iyayensa, an masa wanka, an yi wane ne, an gama komai, an sa shi a wuri, kowa ya tafi gida. Kawai sai ga wuta ta tashi. Makara ta ƙone. Aka canza, aka sake ƙone. To ban san adadin nawa aka yi ba shi wannan na manta, na dai riƙe kawai wannan shi aka yi. Kaga irin wannan magana ya kamata a rubuta ta da shaidu da komai da komai. To saboda haka to irin wannan sama kam Allah ya mata halitta, ya ƙawata ta irin ƙawatan da ya halitta ta gaya sama dare da ranar nan ani ma yuqaddaru min al-hikami wal itiqani, ƙawata lokacin da kyautata shi. Wani hau haza wannan kaɗai ya isa mutum ya yarda Allah gaskiya ne. Kuma wannan shi ake ce masa tauhidin rububiyya, aikace aikacen Allah. Idan ka san Allah na da wannan ikon, ka gamsu ina da wannan ikon, to idan aka ce yana jinka za ka yadda. Yana jinka, duk magana da za ka faɗi yana jinka. To kaga wannan zai fisge ka, ba za ka daɗa ƙarya ba duniya. Ka yi imani yana jinka, wannan Allah mai irin wannan iko, mai irin wannan halittar, ga gani ga ko a zamanin ka ga ayoyi ana ga irinsu, tunda irin wancan magana za ka nemo shi, ka nemo shi, ka nemo shi, kana iya kawo 10 wanda a zamanin ka an ga irinsu. Kaga an yi wani can a wata jiha, shi ma ba abun da ne ba, inda an binne mutum, an binne mutum, aka tafi, shi ya laɓaɓo ya zo zai haƙo shi. Ikon Allah ya burma ciki. Burmawa ga 'yan ƙafafuwansa a sama. Ya burma ciki. Kuma da kallon wurin ya yi kama da wani tsandauri tsandauri haka. Tunda wurin kansa kanta da an masa kyakkyawan ɗaukan hoto, saboda menene zai zama wa'azi. Ga 'yan ƙafafuwa a sama, ya je zai ƙaƙulo wancan ya burma ciki. To lallai fa akwai Allah. Allah mai iko ne, wannan aikin Allah ne a sarari, dukkan ayyuka na Allah ne, amma irin wa'annan sun fi bugan zuciya. Sun fi bugan zuciya, tunda wannan a su ai ƙarami ne akan halitta sama, akan halittar rana, akan tsara dare da rana. Wannan yar karama ce ta amma ta fi tasiri ga mutum. Wannan an ce maka Allah na jin ka, da ka ce gaskiya ne. To ku babu yadda za a yi kai ƙarya. Tunda ko dai kai wa Allah ƙarya, magana mu ne, ko kai wa mutum ɗan uwanka ƙarya, duka Allah ya hana. Dan ya ce wailul lil mukazzibin. Ba za ka zauna a haɗu da kai a ci naman wani ba. Ba za ka yadda a haɗu da kai a ƙulla wa wani makirci ba. Ba za ka yadda ba. Tunda ka yadda Allah as-sami'u. Wannan Allah yana ganin ka duk inda ka je. Ya ce yana gani cikin siffofinsa al-basiru. Mai wannan aiki, mai wannan ranan, mai wannan watan, mai wannan daren, mai wannan wunin, wanda kana ciki a tura ka rana, a dawo da kai dare, a tura ka rana, a dawo da kai dare, ba wani wuri da ka je ka turje ka je zuwa. To ba wai wannan ka yana kallon ka. Wanda ya imani Allah na gani, da a ce akwai imani Allah na gani, da mace ba ta yi wa mijinta sata ba. Da ɗa bai yi wa ubansa ha'inci ba. Da makwaci bai mai yaudare makwaci ba. Kai da ɓarawo bai sata ba. Tsintuwa wala da ba ɗauki tsintuwa ba. Tunda ba halatta ba. Tsintuwa ita ce da wanda zaka gani ba wahala. Ka da dala miliyan aji.
Sai dai ka ɗauka kana neman don Allah wani ya da kuɗi na ƙasashen waje. Saboda ya san Allah na ganinsa. Kuma mutane abin da janyo malam muke ta ake ta sace-sace na ake ta waɗannan malam rashin imani da Allah ne. Sunayen Allah ya sa dama tauhidi rububiyya shine farko, ka san Allah nan dukkan abin da ke ciki Allah ne halicce shi. Sai a ja ka a daɗa maka martaba, to yanzu ka bautata wa wannan Allah shi kaɗai. Kana bautan Allah, kana bautan Allah, za ka buƙaci sanin wannan wanda kake bauta waye ne shi. To za ka san shi da sunayensa da siffofinsa, ga siffarsa, ga siffarsa. Wannan shine zai daɗa maka imani. Shi sa ake cewa wanda ya haddan sunaye 100 ɗin nan ba ɗaya, to bare shi bauta ba. Ai ba hadda ne ba ka karanta al-malik al-qudus as-salam al-mu'min al-muhaymin al-aziz al-jabbar al-mutakabbir, ba wannan hadda ne ba. A hawa ne mutum suna huɗu zai iya girgiza ka. Ka yadda ka yi imani Allah na jinka, kai imani Allah na ganin ka duk anda kake, kai imani da gaske Allah na da ilimi. Ba za ka ce bari ka bar gida mutum ya tafi kudu yi abin da ga dama. Mu Hausa haka muke cewa. Wani ɗan duniya na sai sheka ya ce bari tafi kudu. Zamani yanzu mutum ya ce bari tafi America ko ya tafi Faransa inda ba za a sa masa ido ba. Can wurin mai sa maka ido na asali yana nan. Allah na nan a can. Inda da imani mutum ba zai ce zai je wani lungu ba. Duk inda za ka shiga ka aikata abin da za ka shiga. Mutum bai da wuta, bai da aljanna, bai hana kai arziki, bai talauta ka, bai kashe ka kwanan ka bai kare ba. Mai kashe ka Allah ne, mai raya ka Allah ne, mai buɗa maka Allah ne. In ka rasa shi ne, don in ya baka malam ya bayu, idan ya hana ka malam ya hannu. Shi kaɗai kamata ka ji tsoro. To yana sane da kai, ba zai manta, bai manta da kai ba. Na ƙarshe daga cikin sunaye huɗu ɗin nan da za su yi abin nan, ko su ka tsaya kai nazarin su, wallahi da ka daina ɗaukar tsintuwa. Allah na da ikon kama kayan da ya ga dama. Sai ka gaye maka irin wani tonon asiri. Malam, baka ka gama tsara abin da za ka tsara, sai ka gama ka ga ashe ma a gaban wani kake. Haka Allah shirya ma. Wannan in mutum ya tsaya ya san Allah na da ikon cafkar mutum, bayyana mutum ya daga dama, malam da ya daina ɗaukar tsintuwa. Tsintuwa ballantana a bashi tsaron wani abu ya ci amana. Ballantana a bashi noma ya yi yaudara a noman. Ballantana a bashi shuka ya sace iri. Ballantana a bashi feshi ya riƙe abun nan ɗin sauran feshin. Ballantana mace ta yi kwangila wa mijinta. Akan me za ta yi masa kwangila? Yau ɗa zai yaudari baban shi. Yau ɗalibi zai yaudari malaminsa. Yau talaka zai yaudari sarkinsa. Yau sarki zai yaudari talakansa. Za a zauna gaskiya suna huɗu ɗin nan sun gyara duniyan nan gabaki ɗayanta. Kai suna ɗaya ma na iya gyara ta. To amma huɗu na kaɗa duk ta inda ka kaɗa baka da mafita. Sai dai mafita kaɗan baka imani da Allah ba. Wannan ko magana da ma ba ta kanka kai da baka imani da Allah ba. Amma kai wanda ka yi imani Allah mahaliccin waɗannan halittu, babu shakka dole ka kaɗu, dole hankalinka ya tashi, ka tsaya, ka tsaya a naka, kuma ka tsaya kana neman rayuwa fiyayya daga wannan. Wannan rayuwa ya tabbatar mana jabu ce, rayuwa ce ta ruɗu, kuma muna kallon ta rayuwa ce ta ruɗu ta tabbatar mana. Menene? Yayin da kana cikin kyanka na ƙuruciya da ƙarfinka na ƙuruciya, kwatsam ka tsufa, ka zauna da kyar, ka tashi da kyar, abinci sai dai ka ci maganin yunwa. To me ya rage? Kuma Allah cikin ikonsa ya karɓe ka, ko da kana tsohon nan Allah ya karɓe ka. Saboda wata baiwar Allah ce, to Allah na ɓata rayuwa na yadda nake da ƙuruciya, amma yanzu an daina yi na dawo wurinka.
Allah ka gafarta mu, Allah karkasa ne wuta, Allah karkasa ne wuta, Allah karkasa ne wuta, ta fashe da kuka a wurin du'a ita. Wa nahu hadha, da irin wannan qawluhu wal arda wa ma tahaha, da ƙasa irin wannan yake ainihin ya rantse da ƙasa, wal ardi wa ma da abun da ya mulmula ƙasan da shi, da abun da ya shimfiɗa ƙasan da shi. Ƙasan nan akwai asirai a ciki, ƙasan nan akwai abubuwa a ciki. Ai maddaha wa wasa'aha, ya shimfiɗa ta, ya buɗa ta. Duk da haƙiƙani sai ka ga wani ɗan wuri ne cikul, amma sai ka ga ɗan ɓallin da kuke ciki, ka tafi, ka tafi, ka tafi, ka tafi, ka tafi, a ce har yanzu kana na Najeriya. Ka yi gabas, ka yi yamma, har tafiya ta ishe ka. Duk kasan ku ne, to yaya kuma yankin ku gaba ɗaya? Yaya duniya gaba ɗaya? To Allah ya rantse da ƙasar kanta, kuma ya rantse da faɗin ƙasar da tsawonta. Ƙasar akwai faɗi. Masu yawa sukan ce in ka nausa kai Legas, ko ka nausa kai wajen Maiduguri, kila kana zuwa garin Maiduguri ma ce ai tukuna kafin ka fita Najeriya ba ai komai ba. To Allah ya rantse da ƙasar. Kila da Allah matafi shi zai gane wannan. Wato direba na ganin gari. Direba ya kamata ta wannan ɓangare fi kowa imani. Ya tafi, ya tafi, ya kwana, ya wani, kaga tafiya kawai yake. Ya dai direba ce ta saura. Nan da awa kaza in dai lafiya lafiya za mu kai wuri kaza. To lalle kuwa lokacin da ka ce wal ardi wa ma tahaha kenan. Eh, wal ardi wa ma tahaha. Wannan kusa kusa yanzu ka ɗauka ka nausa kai kan nan kai ayi gudu haka gaji. Haka gaji sai ka yi jinya ka ko in ka je ka sauka can. To ko tafiya kai irin wannan tafiya ta ya kamata fi kulli shay'in aya tadullu ala annahu wahid. In ka tafi, ka tafi, ka jara ka ce kai wal ardi wa ma tahaha. Sadaqa Allahu al-azim. Fatamakkana al-khalqu, ga halittu sun samu dama hina idin min al-intifa'i biha, amfanuwa da ita. A shuka, ai kiyo, ai gidaje, a haƙa cikin ƙasa, a gidaje manya-manya, a fafe dutse a gidaje, ko a haukan dutse a gidaje. Kai wani ramin dutse an masa ma gidan ya shiga ya kwanta kawai. Ya yi amfani da ƙasa, ya noma irin abin da yake so, ya ebo iri inda yake so, ya zo ya noma ya samu abin da yake so. Allah ya riga ya hore ta zalula famshu fi manakibiha. Ku yawo a bata, ku ci arzikin Allah, amma fa ku bautata masa. Bi jami'i awjihil intifa'i, da dukkan fiskokin amfani wanda ba su da iyaka. Aya ta 7 har zuwa ta 8. Wa nafsin wa ma sawwaha, ya rantse da rai, imma dai ya zama da abin da ya halitta ran da shi, ko kuma da wanda ya halitta ran, kamar dai wancan aya. Ya tamilu annal murada, wannan zai iya ɗaukan mana manufa wa nafsu sa'iril makhluqati, tunda wannan nafsin zai iya ɗaukan sauran rayuka ma, rayukan mutane, rayukan aljanu, rayukan dabbobi masu ƙafa huɗu, rayukan masu tashi, rayukan na ƙarƙashin ƙasa, rayukan na cikin rafi, rayukan wanda muka sani da rayukan da ba mu sani ba, ƙwarin ƙasa, hasharat, kaɗai sun ishe ka lissafi. Sa'irin makhluqati. To Allah ya rantsa da wa'ina rayuka Allah hayawaniyya. Kama yu'ayyidu hadha al-umum, kama wannan wa nafsin ɗin nan yana ƙarfafa mana ainihin gamewa yu'ayyidu hadha al-umum, tunda nakira ne. Wa yuhtamalu, zai iya ɗaukan annal iqsama bi nafsil insani al-mukallafi, ainihin rantsuwan nan da ran ɗan adam ne da aka ɗora masa bauta, wanda aka ɗora masa bauta.
كرمك الله.
Eh.
أن المراد.
Annal murada me kake to faɗi? A sake ne?
Eh,
Sai ake ce wa na annal Farko dai da ya ce wa nafsin wa ma sawaha, sai ce abun da ake nufi nafsu sa'iril makhluqati, ran sauran halittu, ran kowa da kowa kenan. To shine in ka duba alhaiwaniya masu rai, shine na ce idan ka duba rayukan mutane farko da ƙarshe, rayukan aljanu, rayukan dabbobi masu ƙafa huɗu, rayukan masu ƙafa biyu, rayukan masu tashi sama, kai hatta akwai mai ƙafa 40 da wani abu. Rayukan na ƙarƙashin ƙasa, rayukan na cikin ruwa, rayukan da Allah kawai ya san su. To Allah ya rantse da waɗannan rayuka. Kama yu'ayyadu hadal umum, kamar yadda wannan umumin gamewa yana da ƙarfi, ana ƙarfafa shi da abubuwan da aka ƙarfafa shi da shi. Shikenan. Wa yuhtamalu, kuma ayan za ta iya ɗaukan annal iqsama bi nafsil insanil mukallafi, da ran mutum wanda aka ɗora masa bauta. To shi kuma sai ka duba wannan ran waɗanda suka mutu tun zamanin Adamu zuwa yau.
Akar makalla nan ya sa annal murada
Ha, to na karanta eh?
bil insan, to na ji ban ji ka karanta shi ba.
Babu a kuɗi annal murada wancan ba abu ne ba. Ina ga kila akwai bambanci nan naku ne haka. Mu namu wanda ake da tahqiqi babu wannan murada ne. Muradan guda ɗaya ne. Ai kaga in an ƙara wani annal murada zai sake abun zai karye ko kuma zai zama kama akwai nau'in fuduli. Wa yutamalu annal iqsama shine ba annal murada ne ba, a wani kofin annal murada bil iqsami. Eh, ni duk akwai. Wa yutamalu annal iqsama bi nafsil insanil mukallafi. To shi ma sai ka duba insanu ɗin mukallafa ai ba su da adadi. Rayukan wayanda suka mutu tun zamanin Adamu zuwa yau, da rayukan wayanda suke me yake da suna raye yanzu, na cikin birni da na cikin ƙauye da na karkara da na ina ne da na ina ne da wanda za a haifa, duka rayukansu kowanne da aka ɗauka baharu ne la sahila lahu. Bi dalili ma ya ati ba'dahu. Wannan kuma abun da yasa aka samu wannan fassarar ta biyu saboda maganan da za ta zo a cikin surar. Wa ala kulli, kowanne aka ɗauka, wanne da wanne manufan nafsu. Nafsu kullu insani, kullu hayyin ne hayawanat, ko nafsu insan, kowanne aka ɗauka. Fan nafsu ayatu kabira. Shi dai wannan ran wata alama ce ta ƙudura Allah mai girma. Shi ne ay yas'alunaka qul ruhu min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi illa qalil. To saboda haka nan fan nafsu aya kabira min ayatihi allati yahiqqu al-iqsamu biha, wanda ya dace Allah ya rantsa da ita, tunda akwai ban mamaki a cikinta, akwai nuna ƙudurar Allah. Kuna zaune da mutum kawai ya numfashi shimfiɗe shi kenan, a rasa yadda za a yi sai kallo. Yaya za a yi ke malam ya mutu. Yanzu babu wani likita za a ganin sai ka ku je ku kashe kuɗin ku a banza. Ya riga ya mutu kawai sai dai haƙuri. Musulmi ice inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai Allahumma indaka ahtasibu musibati wa khalif li khairan minha, sai Allah ya baddala maka wanda ya fi shi. Fa innaha fi gayatil lutfi, rannan tana da ƙololuwa wurin garai, ma'ana sirantaka. Ai kaga ruwa siriri yake, shi isa an ka zuba shi akan kaya ya ratsa shi ciki. In ka ebo ruwa a hularka ko ka buga saboda sirantakanka zubewa zai, saboda siriri yake yana iya yar bai na ƙofa. To rai ta fi ruwa sirantaka, ta fi ruwa ƙarfi, takan ratsa wurare. Wal khiffa da rashin nauyi. Rai sari'atu tanaqquli wal haraka, tana da saurin juyawa, wal haraka da motsawa. Ba yanzu ba kana kabbara sallah Sai ka tsinci kanka a shago. In manomi ne, sai ka tsinci kanka wurin noma. In makiyayi ne, sai ka tsinci kanka wurin kiwo. Kana kabba sallar nan dandanan ka fisgorin ta dawo da kai, idan kana faɗa da matar ka ta koma kai. Kana sallah kana tunanin ga yadda za ku da ita, bari kawai bari a je ga ma yadda za a yi, ga ma yadda, ko kuma ka tsaya kawai kan tunani an cuce ni, sai dai Allah ya saka mu. Har ka dawo kana rasa to raka nawa na yi. Kana iya ce sami Allahu liman hamidahu, ran ta culla. Ka rasa mai kai, ruku'u za ka ko a'a ɗagawa kai za ka yi karatun Fatiha. Ka ebo Fatiha su ce subhanallah in kai liman ne. Ko ka tafi ruku'u ce subhanallah saboda dai ba ka yi ruku'i ba ka tafi sujada. Daga nan in zuciyarka ta kai dubu ta da malmale. Ka fisgo ta, ka seta ta, ka ajiye ta ta sulle, ka ɗauko ta, ko kuma ba samun haka. Ka ɗauko ta ka dawo da ita, gashi ƙiri-ƙiri abin da ka fi ƙarfinsa zai fi ƙarfinka.
Kuma wannan akan kama mutum da laifin nan.
Za a kama mutum daidai ƙoƙarinsa, daidai wanda tun da ai dama shi ne bautan. Ka san jarraba dole ba da abu mai wuya. Saboda haka nan daidai kiyayewa, daidai abin nan ɗin mutum ya danganta da shagalin mutum. Irin imanin mutum shine abin ke raguwa. Za a kama daidai ba zai samu lada da yawa ba. Ba zai yi ba, an ce wanda ya sallah nan bai tuna komai ba, za ba gaba ɗaya samu aljanna ko na fila ce. Wani in ya kabbara kabbara har gaba, akwai wanda ya kabbara kabbara ɗakin ya rushe yana ciki bai san ya rushe ba saboda yana gana da Allah. Wani aka wuce da rabi rigarsa. Wani ice za a yi masa operation, ice ai yanzu aka tun da zamanin da babu abin da za a shafa mutum, ba abin da za a sumar da mutum. Haka ce sai dai ka sha ka sume, ai ma aiki, ya ce ba zai sha wannan ba. Aka ce to yanzu ya za a yi? Aka yabo masu riƙe shi, ce na hutar da su su tafi abinsu. To yanzu ya za a yanke maka kafa? Ya ce ainihin in na kabbara sallah ko a ganna ta ya ku yanke kafa. Lokacin da dai na shiga sallah to ban san wanda ke tare da ni ba, kawai ina can. Ba zan iya jin ciwon da zai fisge kafan ba. Ba zai fisge ta ba. Saboda don ina tahiya yana gaban Allah bai iya motsi saboda imani ya kai imani. An yi wannan abu ba labari ne ake badawa ba. Ko kuma labari ne ake badawa ba wai kwatanta ne ba, an yi hasunan mutumin ana iya gaya maka shi. Wanda aka yi masa operation aka yanke masa kafa ina zaune kuma cikin jama'a, kuma inda aka yanke kafa kamar nan inda muke karatun nan ne a cikin ɗakin na yanke kafa. Ba a ma ji ɗan tatarniya ba, ba a ji ya ci kwai fita. Daga shi sai likitan kawai. Aka yanka, aka gama yankan fa aka ɗauko zarto. Aka yanka ƙashi. Inda za a farga wani abu ya auku, ƙaurin nama da aka ji kai ƙaurin nama muke ji lafiya. Inda za a duba ashe ƙafarsa ce aka tsumbula a wuta. A cikin man na maganin tare jini. Yalla aka tada mutum a shimfiɗe ga ƙafa a gefe, ga likita da kayan aiki. Saboda imani. Mu ba mu sa kan ba yanzu ba gani ba mutum sai kuɗi ya samu ta yi irin wannan. Duk abin da muke cewa ba za mu yi da za mu ga kuɗi yi za a yi. Da za a ce ga miliyan 1 kakka tuna wani. Wani sai ya yi. To rai tana da saurin yawo. Sai dai amma mutum ba zai kafirta ba da wannan iyakacin ƙoƙarinka iya ladan da za ka samu. Iyakacin kulanka da Allah da muraƙabanka iya ladan da za ka samu. Sai ya zama kamar na masu iya magana bai kadari ma ta ta'anna tanalu ma ta tamanna. To tana da saurin yawo wal haraka wata gayyaru da canzawa wata asaru da tasirantuwa. Yanzu nan abu ya iya abun nan ɗinta. Wal infi'alatin nafsiyya da fushi. Min alhammi na damuwa wal irada da nufi wal qasdi wal hubbi wal bughdi.
Haka halittar wannan ran take. Wahiyar lati laulaha, ita ran nan ita ce ba don ita ba lakana albadanu mujarradu timthal. Da mutum kamar gunki ne. Gunkin ne ma. Yanzu ba ga gunki ba, ga idon duna, ga ƙafafuwa, ga hannaye, hadda hanci, hadda murmushi. Sai a sassaka gunki mai murmushi kamar mutum ko kuma hoto. Yanzu hoto an ɗauki hoto aka fito da shi ɗin nan ma za ka ga komai na mutum kamar zai magana. Amma ina ba rai ba zai yi ba. To amma wannan shi bambanta mutum da hoto. Mujarradu timthali la fa'idata fihi. Wa taswiyatuha, sai ta takwa ala ma hiya alaihi, akan yadda take ɗin nan aya. Halitta rai da wannan halittan da irin aikin nan nata, in ka manta aikin gashi can a baya, at-tanaqqul wal haraka wat taghayyur wat ta'assur wal infialat an-nafsiyya min al-hamm wal irada wal qasd wal hubb wal bughd da sauransu. Wannan abun nata aya ce. In ka duba sai kai Allah da iko yake. Idan mutum ya haɗa ma abin da ya haɗa ma za ka ce kai Allah da iko yake da ya halicci wannan. Wa taswiyatuha ala ma hiya alaihi aya min ayati llahi al'azima. Wannan kaga harkan mai rai taharrukatunsa, shigansa da fita, wannan sai daɗa ma imani. Aya ta 9 zuwa ta 10, wa qawluhu qad aflaha man zakkaha. Wanda ya tsarkake ransa, kai wannan mutum ya rabauta. Ay tahhara nafsahu min adh-dhunubi, ya tsarkake ransa daga laifuka. Wa naqqaha min al-uyubi, ya tsarkake ta daga duk wata naƙasa. Wa raqqaha bi ta'ati llahi, ya ɗaukaka ta da da'a ga Allah. Abu nawa? Uku. Tahhara nafsahu min adh-dhunub wa naqqaha min al-uyubi. Ai akwai bambanci tsakanin aibi da zunubai. Wa raqqaha bi ta'ati llahi, ya ɗaukaka ta da ɗa'a ga Allah. Wa Allaha, ya shayar da ita na huɗu bil ilmin nafi'i, da ilimi mai amfani. Haqiqatan bil ilmin nafi'i ko wal amal salih. Wannan wanda ima da ransa haka, wannan tabbas ya rabauta. Sai ku tuno taswirin nan. In dai mutum samu fitar da ransa daga wannan jan abu, ya fitar da ita daga ainihin mulkiyanta da kafin saba'iyya, shaidaniya, mulkiya, bahimiyya, saba'iyya. A kowannensu akwai siffa bakwai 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 sau huɗu. Mutum ya samu ya tsallakar da ita nan wurin ɗin nan, malam ya kai ta lawama kafin ya mutu ya kai mutuma inna. Ai wannan mutum ya rabu. Ba aljanna ake kallo ba, yadda mutum zai je aljanna shine matsalar. Wa qad khaba man dassaha, wanda fa ya turbuɗe ta, ai wannan ya tafi. Akhfa nafsahu karima, ya binne ransa mai karamci, allati laysat haqiqatun biqam'iha, wanda ba kaskanta ta ba ne ba. Wa ikhfa'uha bitanaddannusi, ɓoye ta ɗin nan da laifuka, ya lulluɓe ta da zunubai, birra za'ili da karanta, wadda nuwi min al'uyubi, da kusantar laifuka wadda wa taraka ma yukammiluha, ya bar abubuwan da zai kammala ta, wa yunammiha, ya haɓaka ta ta yi albarka, wasta imali ma yushimuha, yayi abun da zai ɓata ta wai da siha. Wannan kam tabbas ya taɓe. Aya ta 11 har zuwa kuma ta 15. Kazzabat samudu bi tagawaha. So nan kaga sun danna saransu. Samudawa sun ƙaryata. Me yasa su ƙaryatawa? Saboda mutane ne mutakabbirai, masu ɗagawa, masu girman kai. Ai bi sababi ɗuguyaniha, ta dalilin girman kansu suka ƙi maganganun annabawansu.
Wa tarafu'uha, da girman kanta, anil haqqi, wa utuwiha, da tsallake iyaka da ta yi ala rasulihi. Idin ba'atha ashqaha, lokacin da marasa rabonsu ya tashi, ai shaqiyul qabila, marasa rabon, mara mutuncin kabilar. Yasa Bahaushe kan ce shaki. Wannan ka ce maka shaki mugun abu ne, mara rabo kenan. Wa huwa Quddaru bin Salih li'aqriha, ya taso zai je ya kashe taguwa da yawun mutanen garin. Hina tafaqu ala zalika, da suka haɗu akan wannan, wa amaruhu fa atamara lahum, suka umurce shi ya kuma ɗauki umarninsu. Fa qala lahum rasulullahi, manzon Allah wato Salihu kenan alaihi salatu wassalamu, ya ce muhaddiran, yana gargaɗin mutanen, yana gargaɗin shi abunda suke so su yi suka haɗu za a yi ɗin. Jama'an gari, na qatullah, wannan fataguwa ce ta Allah, wasu ƙuyaha, da shanta Allah ya yanka mata. Ihzaru aqara naqatillahi, ko kiyayi kashe taguwan nan ta Allah, allati ja'alaha lakum aya azima. Su suka roƙa ka zo da ita. Wala tuqabilu ni'matallahi alaikum bi saqai labaniha, kada ku saka ni'iman Allah da yi muku ta hanyar nononta da kuke sha, an ta'aqruha, ku kashe ta. Fakadzabu nabiyahum salihan, ba su yi wata wata ba suka ƙaryata annabin su Salihu. Fa aqaruha, suka kashe ta. Fa damdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim, ubangijinsu ya darkake su, ainihin ya haɗa darkakewan iri ɗaya da zunubinsu. Ai dammara alaihim wa ammahum bi iqabihi, ya game su da uqubarsa, saboda duk ba su yadda da Annabi Salihu ba, suka dakata mutanen gari. Wannan ke nuna maka masu bin Allah da dama ‘yan kaɗan ne. Ƙalilan ma yu'minu, ƙalilan ma tadhakkaru, ƙalilan ma kaza. Yasa wani haziki yake cewa yana du'ai, yana ce ya Allah ka sani cikin ‘yan kaɗan. Umar ya tambaye shi me ya sirrin Allah ya saka cikin ‘yan kaɗan? Yace ba ka gani ƙalilan ma yu'minuna ke ce ƙalilan ma yatadhakkaru, ƙalilan ma kaza, ƙalilan ma kaza. Umar ya ce ni ma ko haka. Da dama na kirki in ka samu mutum 100 to ɗaya ne mutum a cikinsu. 99 shanu ne. Wa arsala alaihim saiha, Allah ya turo musu da wata tsawa min fawqihim warrajafa min tahtihim, ƙasa kuma ƙasar ta girgije da su suka nutse. Fa asbahu jathimin, suka waye gari duddurkushe sun mutu ala rukabihim. Wato su faɗi idan inda aka yi tsawon inda mutum kenan ya kife kawai, kamar yadda kaza tana kwance akan kwanta ta mutu akai, sai ka ɗauka tana da rai, ga su duddurkushe. La tajidu minhum da'iyan wala mujiban, ba ka samun mai kira ko mai amsawa. Fasawaha alaihim, Allah ya daidaita wannan azaba a kansu, ay sawwa bainahum fil uquba. Wala yakhafu uqbaha, baya tuna jin tsoron abun da zai biyo baya akibar haka, ai tabi'atuha. Wa kaifa yakhafu, ya kuma Allah zai ji tsoro, man huwa qahirun la yakhruju an qahrihi, wanda shine mai rinjaye ba wanda ya fi ƙarfinsa, wa tasarrufihi, ba mai fita akan gudanarwansa, makhluqun. Duk anda ake ana dare, ana rana, ana menene, ana ruwa, ba yadda mutane ke so ba, yadda Allah yake so ke ruwansa. Alhakimu, mai hikima, fi kulli ma qadahu, cikin duk abin da ya hukunta shi, wa shara'ahu, ya tsara shi. Tammat walillahi alhamdu. Mu ma sai mu tsaya a nan. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.